A cikin waɗanda aka ɗauki sample ɗinsu, mutum 28 aka ɗauki sample ɗinsu. So far mutum ɗaya, wato mai girma gwamnan Bauchi, shine testing positive. Guda takwas waɗanda suke kusa da shi ma kenan wanda aka ɗauka, takwas sun dawo negative.
Mataimakin gwamnan jihar Bauchi, Sanata Baba Tela, ya shaida wa manema labarai har yau 25 ga wata mutum guda ake da shi ke ɗauke da wannan kwayan cuta na coronavirus. Ya kuma shaida wa manema labarai gobe 26 ga wata za a rufe kasuwanni a faɗin jihar Bauchi da sauran abin da suka shafi wa'innan abubuwa na cutar coronavirus. Ku biyo mu domin gane mai idonku. Mai magana Jama'uddin Inuwa.
Yanzu muna jiran sauran waɗanda aka ɗauka ɗin, saboda su can in aka ɗauka daga nan sai an kai Abuja, NCDC na Abuja su ne suke da facility ɗin yin wannan test ɗin. To kasan yawanci duka daga Najeriya nan, except mai banda mai Lagos, duk can ake kaiwa. To abun kamar layi ne. To an kai ana jira sai sun yi testing, amma dai muna kyautata zaton daga nan zuwa gobe in Allah ya za a samu result ɗin wannan saura da aka yi testing ɗinsu. Yau a meeting da muka yi na wannan, mun je mun duba a asibiti a nan teaching hospital, mun keɓe guri yadda wato intensive care, mun sami intensive care a nan teaching hospital, mun sa gadaje, mun sa ventilators, yadda koda ya kai ga wannan tsananin za mu iya karɓar mara lafiya a nan ajiye shi. Har yanzu dai kamar da kuka sani, mutum ɗaya ne muka sani wanda ya yi testing positive a wannan jiha, wato shine mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata gwamnan jihar Bauchi, Sanata Bala Abdulkadir Muhammad, kuma yana karɓar magani, kuma yana nan a cikin ƙoshin lafiya, saboda bai ma nuna ma wani alama ko indication na wannan cuta ba. Amma dai saboda precaution yana shan magani kuma yana isolation, wato yana an keɓe shi kenan. Muna fata insha Allah daga nan da zuwa lokacin da aka sa official na keɓewa, wato kwana 14, zai fito kuma zai ci gaba da ayyukansa. Sannan a asibitin Azare da asibitin Toro su ma an buɗe waɗansu gurare yadda ko da wannan cuta za a same ta a can, akwai gurin da za a sa mutane a riƙe su kuma a yi musu magani. Sannan mun yi odar magunguna, abin da ake kira consumables, wato wanda ake amfani da su yau da kullum a nan asibitin an kawo saboda koda za a bukace su. Shi kuma maganin da ake amfani da shi na gwaji, wato testing, a ga ko mutum yana da wannan ciwo na corona ko babu, mun samu wanda yake kawowa, amma mun yi magana da Nigerian Center for Disease Control, wato NCDC, da suke da hakkin cewa maganin ya yi ko bai yi ba. Yanzu muna jira su gaya mana eh, za a iya amfani da wannan test kit da muka gani za mu saya, ko kuma za su gwada mana inda za a siyo. Ina tabbatar da cewa tsakanin da zuwa gobe za mu samu mai wannan din don mu kawo test kit din. Kuma shi abin gwaji ɗin nan ba wai kowa ne za a gwada ba, sai wanda ya nuna alamun wannan ciwo shi ne za a gwada, ko kuma wanda yake da ya haɗu da wanda yake da shi, wanda aka tabbatar yana da shi, to irin su ne za a gwada. Sannan mai girma gwamnan jihar Bauchi, don a daƙile wannan cuta kada ta yi nisa, don saboda mun ga a waɗansu ƙasashe kamar a ƙasar Italy, rashin daƙile cutar da suka yi da wuri shi ya jawo cewa cutar ta bazu yanzu har ta wuce ta China ɗin ma, yadda wanda suka kamu da wanda suka mutu suka ma wuce na China yadda cutar ta fara. To saboda haka ya ba da odar cewa duka kasuwanninmu a cikin jiha za su rufe, a rufe kasuwanni duka, banda gurin sai da kayan abinci da kayan magunguna da supermarket, wato manyan-manyan shaguna da kuma gidan mai. Waɗannan su ne kawai za a bari a buɗe. Kuma mun yi magana da 'yan sanda, an gaya musu tabbatar da cewa an bi wannan doka da gwamnati ta kafa. An kafa ne ba don a azabtar da mutane ba, ba don a wahal da mutane ba, amma saboda a tare wannan annoba da ta same mu. Dole ne mu yi haƙurin kwana 10, kwana 14 don mu rayu. In ba haka ba za a yi kwana 10 ko 14 ba mu. Sannan kuma an Ana gwamna ya ce yana roƙon ko kuma yana son shugabannin masu motocin haya, wato road transport workers, su gaya ma direbobinsu ko kuma su shawarci direbobinsu cewa su rinka ɗaukar mutum uku a cikin mota da direba na huɗu, wato mutum ɗaya a gaba, mutum biyu a baya, don a samu wannan tsakani da ake so na wanda bai gaza mita 1.3 ba, ko da ya kai mita 1 ma ya yi daidai. Sannan kuma ana son kowane direba in zai iya ya gwada sayan wannan hand sanitizer da ake faɗa, so that idan kowa zo shiga mota zai ɗan ɗisa masa ya goge hannunsa. Wannan abun yana da mahimmanci sosai, saboda idan ana yi ɗin zai rage yaɗuwan wannan cuta. Kuma yana shawartar jama'ar jihar Bauchi gaba ɗaya da cewa a rinƙa wanke hannu da sabulu duk lokacin da aka samu lokaci, minti 20, minti 30, a yi ƙoƙari a wanke hannu da sabulu. Waɗannan abubuwa da aka kawo ba an kawo don a musguna wa jama'a ba ne, a'a, saboda gyara ne. Waɗansu jihohin sun sa curfew ne ma, sun rufe jihar gaba ɗaya, amma shi ya ce ba zai haka ba, a yi introducing wannan, a fara da wannan tukuna. Sannan kuma ya ce a gaya muku don Allah a ci gaba da addu'a, don wani abu addu'a ne kawai za ta kawo ƙarshensa. Allah shi ne zai kawo ƙarshen wannan abu. Saboda haka mai ta addu'a, roƙen Allah ta'ala ya yaye mana wannan abu da ya addabe mu. Mun gode.
Manuniya a yau ta nuna.
Ga Ƙaura da Baba Tela.
Jihar Bauchi mu goda Allah, a gwamnati za mu samu canji.
Yar manuniya a yau ta nuna.
Ga Ƙaura da Baba Tela.
Jihar Bauchi mu goda Allah,